Jikar Makata littafi na 25. Idan wannan ne farkon zuwanki zuwanka, a daure a danna wa 'yar amana subscribe, sannan kuma a danna mata like. Ci gaban labarin namu. Tsaye ta samu Haidar kan sallaya yana kallon ƙofar toilet ɗin. Sanye yake da jallabiya farasal da ita, idanuwansa a lumshe yake binta da mayan kallo. Hijab ɗinta ta saka ba tare da ma hankalinta ya kai ga kallon da Haidar ɗin ke binta ba. "Yauwa yayana, na shirya, kabbarta," ta faɗa tare da tsayawa bayansa. Hannunsa ya saka ya ja hijabin ɗin saman kanta tare da shafa fuskanta. Duk da babu abin da hijab ɗin ya yi, juyawa ya yi ya tada sallah. Raka'a biyu suka yi bayan ya ja su sallar isha. Kasancewar dukkansu ba su yi sallar isha ba. Addu'o'i ya shiga zubawa yayin da idanuwansa ke kanta bayan ya juyo. A cikin harshen Larabci yake yi, kasancewar tana jin Larabci da abin da yake faɗa tana ji, shi yasa amin kawai take faɗa a hankali. Tambayoyi ya mata na addini bayan ya gama addu'a, ai kuwa duka ta amsa sosai, ta ƙara shiga ransa saboda lokacin da haka ta faru shi da Saude 15 years ago babu abin da ta sani a harkar addini. Duk abin da ya tambaye ta shiru take, sai kame-kame. A lokacin tausayi ta basa yayin da ya mata uzuri kasancewar ba a ƙasa Najeriya ta tashi ba. Hamdala ya yi ga Ubangijinsa tare da yin sujjada saboda baiwar da Allah ya masa ya so gujewa da kansa, wacce Allah ne Subhanahu wa ta'ala ya ga dama ya masa wannan ni'imar ta basa Shatuwa a matsayin mata. Albarka kuwa ta shata kafin suka koma saman doguwar couch domin cin kaza. Kaɗan ta ci kazar kasancewar ta riga ta ci waccan ta kayan mata. Amma ta kwankwaɗi Hollandia sosai. Shi dai kallonta kawai yake yayin da yake cin kazarsa kasancewar yunwa da yake ji. Abin mamaki, Hajiya Shatuwa ta saki jikinta, cikin farin ciki take, sai labarin ƙauye take zuba masa. Saboda bakinta ita baya yin shiru. Murmushi kawai yake domin gaba ɗayanta burge sa take. Yana gama ci ta haɗa komai ta ɗauka za ta kai kicin, dakatar da ita yayi tare da cewa kada ta fita. A maimakon ta ajiye nan ɗakin, sai ta wuce falo, ɗakin na nan sama ta ajiye kan dining table tare da dawowa. Ta wuce toilet ta wanko hannunta da sabulu, ta wanke bakinta da sabon brush wanda ta gani kurumbu ɗaya, ta zari ɗaya, tana fitowa ta ɗebe ɗankwalin kanta. Daman hijab tuni an yi out da shi. Kwance ribbon ɗin kanta ta yi yayin da kalabar ta zubo har baya. Akwatinta ta nufa ta ɗauko kayan bacci, half gown satin onion color. Zane ta fara cirewa babu kunya fa a gaban Haidar da yake bakin gado daga shi sai short nika yana kallon ta. Manyan santala-santalan cinyoyinta suka bayyana, ga su farare tas. Ɗebe rigar ta yi ta shanya kan akwatin ta ɗebe bra. Ni ko da gangan ta yi ko ta manta da Haidar da ke cikin ɗakin oho. Sha'anin gabanta kawai take yayin da take waƙe-waƙenta. Bai san ya kawo ba sai ganin hannayensa ya yi kan na shanunta. Ya haɗa bayanta da gabansa. A tare suka saki ajiyar zuciya. Kanta ta jingina a ƙirjinsa tare da lumshe ido tana cije lips ɗinta. Jin saƙonninsa da ke isar mata juyo da ita ya yi. Ya ɗauke ta cak sai saman bed. Ni kuwa na ce yau mai bed ce. Sarrafa ta ya shiga yi cike da zafin nama yayin da take mayar masa da martani cikin fitar hayyaci. Wani kalan salo yake mata na daban wanda ƙwaƙwalwarta da lissafinta suka kasa ɗauka. Take ta fashe masa da kuka tana fizge-fizgen mutuwa. Shi kuwa ƙafafuwanta ya riƙe gam. Ya ƙi ɗebe bakinsa a kan headquarter ɗinta da yake matsotso kamar jaririn da ya wuni bai sha nonon uwarsa ba. Wayyo Allah yayana, gindina, wayyo zan mutu, wayyo fitsari yayana, na bani, wayyo Allah na. Wayyo makata daɗi, wayyo ummanmu daɗi, wayyo ah na bani subhanallah.
Yayana yin dina, ta faɗa da ƙarfi gaske. Wanda a zabure Saude ta miƙe gaban tana faɗuwa ta yo waje. Sai dai Shatuwa na ƙwala ƙarar kawowa sai batsa take ta yi, wanda shi kuma Haidar ya gigita masa lissafi. Tana kawowa ta miƙe zaune tare da ɗan tura sa kaɗan. Tana kallon fuskar sa da idanuwanta da suka yi jajur. Shi ma itan yake kallo, duk ya rikice, idanuwansa sun ƙanƙance. Nonuwansa ta kafa ma baki ta fara zuƙa tana lailaya kan da harshen ɗayan da hannunta. Nishi ya shiga yi yana riƙe kanta yana gurnani. Haka ta ba da ƙaimi tana aikin nan yayin da ruwan ƙasanta ke ci gaba da ɓulɓulowa kamar famfo. Mintuna 7 ta yi tana shan nononsa kafin ta kai hannunsa kan Hajiya Babba mai hayaniya. A zabure ya ce, "Wayyo baby, yauwa, ah ina son ki sosai little princess, wallahi kin iya." Ci gaba ta yi da aikinta kamar wata gwanaya. Ganin tana shirin kashe sa ne domin kawowa yake shirin yi, ai kuwa kwantar da ita ya yi. Cikin muryar maye ya fara karanta addu'ar saduwa da iyali. Hanya direct ya nufa ya kutsa ya danna cikin tashin hankali da daɗi da ke ratsa sa na fasa tantalin budurci. Masifar zafi Shatuwa ke ji, amma saboda makirci ko tari ƙin yi ta yi. Mintuna 5 ya yi kafin ya samu ya yaga ta ya shige ta, ihu suka kwaɗa a tare, ita na azaba yayin da shi kuma yake yin na daɗi. Kasa jurewa shi kuma ya yi, amma tun da ta yi ihu sau ɗaya ba ta ƙara ba saboda muguwar dauriyarta. Shi kuwa gogon ihu yake yana faɗin maganganu na fitar hayyaci tare da mata alƙawarurruka a gigice. Gaba ɗaya ya cika gidan da ƙaraji, wanda da gudu Saude ta yi ɗakinta ta rufo ƙofar tana kukan mutuwa. Wayyo Allah, ji take kamar ta sha fiya-fiya ta mutu ko ma ta mutu ta huta. Yau da ta san haka za ta faru da bata dawo ba ma. Fans, kun san abin da ciwo irin wannan. Babu zato a maka kishiya sannan a fasa kishiyar nan kana nan, sannan ka ji mijinka na kururuwar da bai taɓa yi ba a kanka. Kun san akwai ciwo. Cin Shatuwa yake kamar ba gobe, ya kawo ya kai sau huɗu cikin awa 2. Ya samu gamsuwa wacce ta amsa sunanta, ya sa mata albarka ya fi sau a ƙirga. Rungume ta yi ya ƙanƙame ta ya shiga saka mata albarka. Duk yana jin sa, azabar zafi take ji amma ƙarfin hali ya hana ta nunawa. Sosai ya ji sonta ya ƙara lulluɓe sa. Yau na ji ɗanɗanon budurci. Alhamdulillah, Allah na gode maka, ya faɗa a cikin zuciyarsa yana ƙara saka ta a jikinsa. Pretty, me kike so na maki a gidan duniyar nan? Faɗa min ko miye ne zan maki. Ya faɗa yana lasar kunnenta. Yayana na samu lada, ba na son komai, ta faɗa a shagwaɓe. Allah ya miki albarka Pretty. Ke ɗin ta musamman ce. Na gode, na gode, ina son ki, ina son ki, kin ji? Ya faɗa tare da ƙara komawa fifth round. Ba shi ya bar Shatu ba sai asuba. Ya je ya mata wanka, ya gasa ta cikin ruwa ya bar ta, ya dawo ya ɗebe bedsheet ɗin da ya ɓaci da jini. Mamakin ƙarfin halin yarinyar yake da yanda duk da ya san ta sha wahala hakan bai sa ta hana sa ba. Tunowa yayi yanda Saude ke raki idan ya ce zai yi second round. Tsaki ya yi tare da hamdala ga Ubangiji. Komawa ya yi bayin ya canza zanin ya ɗauko ta tare da naɗe ta da towel, ya ɗora mata ƙaramin a kanta don ya tsane ruwan kanta. Sannan ya ɗauko ta ya kwantar da ita ya mata kiss, ya koma ya kam kiss ya ja mata duvet. "Ki yi bacci, gobe za mu yi magana, kin ji?" Ya faɗa tare da komawa toilet ɗin ya saka bedsheet a washing machine da yake wanke underwears ɗinsa. Cike da farin ciki ya yi wankan tsarki ya ɗauro alwala, jikinsa yake wani jinsa yake kamar wani sabon mutum. Ko da ya fito Shatuwa ta yi bacci. Kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kansa don gudun komawa ruwa. Sabuwar jallabiya ya ɗauko ya tada sallar nafila raka'a huɗu.
Ya zauna ya shiga jero musu addu'o'i na zaman lafiya da neman tsari da zuri'a ɗayyaba, wanda duk sati yake sakawa a masa addu'a da sauka, duk da shi yana yi. Bai tashi wurin ba sai da masallaci da ke liƙe da gidansa suka tada sallah, sannan ya sauko bayan ya saka wa ɗakin key sanin halin Hajiya Saude. Domin za ta iya cewa ta shiga. Masallaci ya wuce ɓangaren Saude, tana jin fitarsa. Ai kuwa ta miƙe ta yi ɗakin, sai dai me gam ta ji sa bayan da ta iya haka ta koma ɗakinta tana kuka. Ko runtsewa bai dai bata runtsa ba. Ko da ya dawo masjid, mamaki ne ya kama sa ganin Shatuwa kan sallaya tana sallah. Ba ƙaramin burge sa abin ya yi ba. Shi ya nuna masa kowane hali addininta shine a gabanta. Ƙarasawa ya yi gunta. "Sannu Pretty, kin tashi? Me yake miki ciwo yanzu? Me za ki ci?" Su ne tambayoyin da yake mata cike da kulawa. "Ina kwana yayana?" Murmushi ya saka mata, ya lakaci hancinta, ya kamata dai a canza man sunan nan. Fari ta yi da idanuwa tare da cewa, "Na ce maka me?" Murmushi shi ma ya sakar mata. "Duk yanda kika ga ya dace, ya dace kuma na cancanta da ki kira ni." Murmushi ta yi tare da ƙoƙarin miƙewa tsaye. Riƙo ta ya yi tare da cewa, "Ah, za ki iya kuwa? Bara na riƙa ki." Dariya ta ƙyalƙyale da shi. "Yayana, zan iya," ta faɗa tana ɗebe ƙaton hijabi ɗin da ta yi sallah da shi. Ya ja ta bakin gado suka zauna daidai wayar tana ƙara da ke gefen gado. Ganin Baba ne ya saka sa ɗaukan wayar. "Mai gida, ka ce wa Aisha kada ta aza komai. Ga abinci nan zan aiko Ali direba ya kawo." "Ok," Haidar ya faɗa sannan ya ajiye wayar. "Kin ji Baba ta ce za ta kawo breakfast." Murmushi ta yi tare da cewa, "Allah sarki Baba. Yayana, bacci nake ji," ta faɗa tana lumshe ido. Wanda take ya tafi da imaninsa, saurin miƙewa ya tsaye. "Ki bacci, bari na je na yi aiki a system," ya faɗa tare da saurin juyawa domin tun ɗazun yake daurewa saboda baya so ya matsa mata. Kada ta riƙa masa irin na Hajiya Saude. Misalin ƙarfe 4:30 na maraice. Mata ne hamshaƙai su shida zaune kan kujerun falon. Fira suke sosai yayin da gabansu cike da kayan motsa baki. Kowacce cikin shiga ta alfarma: Hajiya Nafisa, Hajiya Rumsi, Hajiya Lami, Hajiya Maimuna, Hajiya Kaltu, sai Hajiya Saude da take very calm though ta shirya wata cikin shigar da ta alfarma yadda ta saba, sai dai fuskar nan babu kyan gani. Suna ta firansu, ita kuma gum take da yake ta sharara musu ƙarya akan haɗari da ta yi. Sai suka yarda. Shatuwa ce ta sauko wanda tun ɗazun Hajiya Saude ke Allah Allah kada Shatuwar ta sauko su ganta. A wurinta tozarci ne a ce tana da kishiya. Duk da ƙaryar da take sharara masu da kuma alfaharin da take masu akan mijinta, yadda yake bibiyarta saboda kawai ya sadu da ita, yadda yake bata miyagun kuɗaɗe. Riƙe take da basket na abincin da aka kawo musu da shi na rana, domin Haidar ya wuce da wanda aka kawo musu abincin safe da shi. Hanyar compound ta nufa tana waƙar: "Ni ba kishiya, ni ba kishiya, ni ba kishiya nake tsoro ba, kishi da ballagaza nake gudu, ayye yaraye, ayye yaraye, ayye yaraye iye nanaye, ayyaraye, ayyaraye iye." Tsit suka yi gaba ɗayansu suna bin ta da kallo yayin da kyanta ya gigita su. Sanye take da doguwar rigar 'yan kanti black color, ta saki kalabar ta huɗu babu ɗan kwali kanta, ƙafar ta sanye da black shoe. Da ka ganta ba za ka ce jiya aka falke ta ba saboda lafiya lau take tafiyarta. Har ta wuce suna kallon ta, da yake Nafisa ta san ta tun da ranar ta ganta. "Kan uban can," ta faɗa a zahiri tare da cewa, "Saude, me waccan yarinyar ke yi a gidan nan? Me take yi a gidan nan?" Sauran suka faɗa a tare tare da tsananin mamaki. "Ai kun ga bana da lafiya. Riƙa min aiki take yi," Saude ta faɗa cike da faɗuwar gaba domin ita kanta a gigice take da ganin kyan yarinyar yau da ta ganta babu hijabi. "'Yar aiki har a upstairs?
Hajiya Lami ta faɗa tana riƙe baki. Daidai Shatuwa ta dawo kai wa masu aiki sauran abincin da suka bari. Wucewarta ta yi bata ko kalle su ba. Kan uban can ke dan ubanki baki gan mu ba ne? Kika wuce kina waƙe-waƙen banza? Ba za ki gaida mu ba? Kina matsayin 'yar aiki? Shatuwa za ta hawa step ta ji muryar Hajiya Maimuna na faɗa. Turƙa shi. Jama'a, ni dai zan dakata a littafin mu a nan, sai mu haɗa littafi na gaba. Kun san akwai cakwakiya. Ina godiya sosai da gudunmawar da kuke bani ta hanyar yi min subscribe da like. Taku dai ce har kullum. 'Yar Amana Rabas. Na gode.